Amma yau baka waye wannan ba ko? Abdullahi. Yara Alhaji Bukar Mama.
Ai, kai da ai dogon bayani. Bismillah, bismillah. Ina chairman, ku ne siyasa, ka dai gabatarwa mana.
Yes, to.
Ku ne kamata ku fara tunda ku ne tawagar.
Yes, to, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan tawaga mun rako mai gidanmu, ɗan takarar gwamnan jihar Plateau, in Allah ya yarda, gwamnan Plateau in Allah ya yarda, wanda ɗan takara a yanzu ya samu gayyatan wannan wa'azi da aka yi na ƙasa wanda ya gudana a yau. Satin da ya wuce aka turo mar takardar gayyatan, kuma ya ce insha Allah zai kasance wurin wa'azin. Babban makasudin isowan shi kenan. Kuma muna zuwa nan ya ce akwai babban amini, abokin tafiya, yayana Ya'u. Yawwa, to shine ya buga mar waya, immediately ya buga wayan ko ya ce gashi a layin shi. Wato wannan ba wani ba ne, shine Garba Pwul, SAN. Makaman Kanam, Sardaunan Mwaghavul, Turakin Mangu. Wannan sarauta gaba ɗaya shine, kuma shine first SAN a jihar Plateau, lauya na farko a ƙaramar hukumar Mangu ko kuma ƙabilan Mangu ma gaba ɗaya shine lauya na farko. Muna alfahari da shi, muna gadara da shi, muna cika baki da tunƙaho da shi, muna ado da shi a ko'ina. Because of duk a cikin 'yan takarar gwamnan, shi kaɗai ne wanda insha Allah shekara da za mu shiga mai zuwa zai cika shekara 40 yana harkar lauya kuma a cikin jihar Plateau. Babu irin shari'a da bai yi ba, don haka babu irin sirrin tafiyan jihar da bai sani ba. Babu wani labari za a bashi akan jihar nan sai dai shi ya baka labari, ɗauko daga kan sha'anin mu'amala, sha'anin siyasa, sha'anin gwamnati. Kai asali ma daga ƙarshe abin da ta faru kwanan nan, Allah ya yi amfani da shi ne da daman shi har aka gudanar da zaɓen ƙaramar hukuma da aka yi. Saboda mai girma ya shirya, mu ɗin nan shaidu ne, za mu tafi aure, kamar inda muka rako shi na haka muka shirya za mu raka shi aure a Qua'an Pan, auren gidan 'ya'yan Professor Sharubutu. Ciki yardan Allah, Madugu uban tafiya, gwamnan jihar Plateau, ya bugo mar waya, ina roƙon shi da ya tsaya a wannan shari'an, abun shari'an, saboda ba ta da daɗi, domin su sun riga sun hango abun. To cikin yardan Allah, wannan ranar Juma'a ɗin nan, ina gan duk wani ɗan jam'iyyar APC ko kuma duk wani wanda ya takara ya san an yi zaman ɗarɗar, ya kai ga har an daina raba kayan aiki. Wannan bawan Allah mun je da shi kotu tun ƙarfe 9 na safe, ba shi ya bar kotu ba sai ƙarfe 11 na dare, sai da ya tabbatar da jiha ta zauna lafiya, domin abin da ta faru baya ba a so ya sake nanatuwa. Daga zaɓen nan kuma zai kawo babban tashin hankali da zuwa sauransu a wannan. Ya ba da ƙarfin shi, domin zan ce ya ba da ran shi, saboda wannan bawan Allah ranar ya ce mu mu kama hanya mu yi gaba, amma shi ya san abin da yake tunani a ran shi. Kuma cikin yardan Allah aka yi nasara, ƙarshen ta a ɓoye aka fita da shi a wurin. To wannan abin muna buga alfahari da shi, wannan abin abin cika baki ne, wannan abin muna roƙon duk wani ɗan jam'iyyar APC ko kuma zaɓaɓɓe ya kasance ina da hujja akan wannan abun. Yau ko da wannan abun aka ce za a saka mar da shi, ciyamomi na 17 local government ɗin nan, yau ku duba, babu wanda yake tunanin za a kai shi tsakara kotu, babu wani ciyaman da yake tunanin wai zai kashe kuɗi wurin shari'a. Gwamnatin jihar Plateau ya saving mata kuɗin da ta kashe wurin kayayyakin zaɓe. Ya kwantar da hankali, ya fito da gwamnan jihar Plateau a ƙasa. Domin menene? In aka ce an ɗaga zaɓen nan, kusan gwamna aka nuna ma yatsa a ƙasa. Ya za a yi kana shugaban gwamnonin Arewa, kana ɗaya daga cikin gwamnan da ake ji da shi a ƙasa, sauran jihohi sun sa zaɓe an yi lafiya, kai ka sa zaɓe a ce wata 'yan adawa sun zo sun hana ka yin zaɓen? To alhamdulillah, ko ina muka je Ya zamanto dole mu kirara mai gidanmu, mu faɗa abin alherin shi da ya yi, wanda abun muka fara lissafowa wallahi za mu kwana a nan. Ɗauko a kanmu mu musulmai muka fara lissafowa abun babu wannan. Wato shine na riga na gabatar da sunan shi. To duk abin da za a yi fa ana tafiya ne inda za ka iya ba da shaida. Menene za ka ba da shaida? Ya ɗauko yayan shi ina tafiya da shi ko ina. Duk inda za mu je yana ce in ma ban yi mai kyau ba ga wanda za ku nuna ma yatsa. Mu mun samu tarbiyya tun a tasowarmu, ko ina kafa na kafan shi. Wato shine Musa Pool. Duk da haka a cikin tafiyar muna tare da professor ko ce shehin malami, inda mu muka fi wannan ɗinta kenan, wato Danjuma Dajab, yawa, Dean of Faculty of Engineering, University of Jos. Muna tare da tsohon kansila na Mangu, Honorable Councilor, fagen siyasa ne, tashi ka gabatar da sunanka da kanka.
Da farko dai ina ganin daga sunana wasu za su yi mamaki. Na'am. Sunana dai Haruna Donatus Dakilan, kuma na matsayin musulmi ne. Abin da saka kuka ga nake cikin wannan tafiyan, na lura cewa shi ɗin nan ba mai nuna bambanci ba ne, mai son zama lafiya ne, magana ƙabilanci babu. Ni ɗin nan da nake tsaye a nan yanzu haka nan, ni ba a cikin musulunci aka haife ni ba. Na wayi gari gani a cikin musulunci, ƙanina yana musulunci, har yanzu na da ƙanne guda biyu wanda suna zuwa coci. To kaga zancen wanda zai kama rashin zaman lafiya, kaga ba zai samu shiga gurina ba. To haka kaga shi yasa muka ga ya kamata mu fito mu goyi bayan shi, don muna sa ran insha Allah zaman lafiya da ake samu yanzu, idan ya hau za a samu fiye da haka. Wa, na gode.
To, akwai Baba Jeje Masko. Baba Jeje Masko, ka tashi ka gabatar da kanka da kuma mutanen da ka taho da su, saboda kai ma kanka tawaga ne.
To, jama'a, assalamu alaikum. A wannan rana ce wanda ba zan manta da ita a tarihin rayuwana ba, domin wannan rana ce wanda ya haɗu musulmai da Krista suna sujada ga Allah. Kuma Allah ya kawo wannan ranan mun haɗu a wannan gari mai ɗimbin tarihi, Jingir, domin mu zama shaidu ga abin da ya faru a wannan taro. Sa'an nan kuma muna tafe da labari mai kyau kamar yadda shi mai magana, wato ɗan amana, wanda tafiyan nan idan babu shi ba za ta yi daɗi ba. Muna tafiya ne kamar yadda ya faɗa a cikin tawagan nan na wannan jarumi ɗanmu wanda muke gadara da shi, ba gadara domin yana faɗa ba, ba gadara domin yana nuna ma wani ya fi shi ba, ko da shike Allah ya ɗaukake shi, amma Allah ya ba shi kaskanci. Domin mutum ne wanda zai zamanto da wuya a ce maka wannan shine wanda kuke jin sunansa Garba Pool, wanda a kasan nan kamar yadda ya faɗa shekara 39, idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa shekara 40, yana kwatan yancin marayu, gwamraye, nakasassu da dukkan mutanen da suka fi kowa samun takura a rayuwa. Allah ya sa a cikin abin nan da yake yi yana mu'amala da manya a sama, yana yi da waɗanda suke masakanci, yana kuma da nakasa. Cikin alherin Ubangiji ya zamanto duk wannan ayyukan yana yinsa kuma tare da taimakon waɗanda ya ga ba su da galihu ko ba ta hanyar shari'a ba. Shi ya sa kun ga wancan mota, kun ga an rubuta Pool Foundation, kuma wanda yake lura ne da marayu da mutane daban-daban waɗanda ba su da galihu. Jama'a, a bisa gaskiya mun zo ne domin mu kawo wannan wato ɗan kwanonmu na bara na wannan rana da shike Allah ya sata mai alheri ne, mun ɗebi albarkanta, muna kuma roƙon alfarma daga cikin waɗannan jama'a wanda Allah ya haɗa su a wannan gari. Kuma cikin yardan Ubangiji mun ga shi shugaba na Izala na ƙasa kuma ya sa mana albarka, to kuma muna roƙon albarka. A taƙaice dai, kamar yadda kuka ji, na madadin iyaye ne daga Mangu, wanda ko ina ne za a tafi baya so mu tafi daban-daban, domin mu nuna manufan namu na neman alfarma. Sanin ku ne, Mangu gari ne mai son zaman lafiya. So jama'a, Ga ɗan takara nan, ga ɗanmu nan muka kawo. Ubangiji Allah ya ba ku ikon goyon bayanmu, Allah kuma ya ba mu nasara. A cikin tafiyan nan muna tare da wannan tsohon chairman nashi na ward nashi. Tashi tsaye. Yawwa, ci gaba.
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai ina gaida kowa da kowa da murnan kasancewa mu a nan wurin tare da ɗan takararmu mai suna Cancanta. Ni sunana Abdullahi Suleiman Usman. Ni ne chairman wanda na yi tun APC tana maja har zuwa yanzu. Mu muka kawo gwamna, muka kawo duk wani sauran aspirant da ya hau, ta dalilin mu Allah ya kawo shi. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, shi wannan ɗan takara da muke tafiya tare da shi, gaskiya ɗan takara ne wanda bai kamata a bar shi a baya ba, domin shi yana tafiya ne kamar kogi ne, idan ta kawo ruwa takan ɗibi komai da komai. To shi don haka bai bar kowa a baya ba, da kuturu da makaho da gurgu da mai gani da mara gani da yare da wanda ba yare ba. Ni da kuka gani a nan ba Bahaushe ba ne, ni Bajari ne, kuma Bajarin na Dass. Kuma Allah ya zama na a Mangu. A taƙaice ina da kusan shekara ya kai 40 da wani abu ina Mangu. Don haka wannan tafiya muna neman arziki a wurinku, ku ne za ku tallata mana shi a nan yankinku. Ba sai mun sake zuwa mun ce za mu yi wani bayani a kansa ba, domin ku kuna da labarinsa, kuna da labarin matsayinsa, kuna da labarin cancantansa kamar yadda mu muka ce. Don haka a wannan tafiya muna roƙonku arziki. Idan jama'a suka zo suka tambaye ku, ku ba su labarin cancanta kamar yadda muka ba ku. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu kai ga nasarar burin abin da muke so.
Amin.
Na gode.
Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
So kuka ji sunana Baba Jeje, amma an fi sani na da Elder John Dalung. Ni ina mutumin Mwaghavul ne kuma Krista a karamar hukumar Mangu, ina zama a Mararraban Pushi. Saboda ko da Allah zai kawo ku tafiya, ni tsohon matukan mota ne, kuma na yi ma'aji na wannan ƙungiya na shekara 8 a Plateau. So nan da muna zuwa aiki a nan. So ni ba bako ba ne. So duk lokacin da Allah ya kawo, ko za ka sayi masara ko za ka sayi dankalin, ka zo kasuwar Mararraban Pushi, ko ka zo kira ka ce kana neman Baba Jeje Moscow, to abin da kana nema cikin yadda Ubangiji za ta samu. Jama'a mun gode, Allah ya saka muku da alheri.
Akwai daga cikin abokan tafiyar rakiyar mu, mai gida baya tafiya babu Muryan Duniya, especially sashen Hausa Radio Faransa. Muna tare da Alhaji Tasi'u Zakari, wanda shi ma ya biyo wannan rakiyar, domin mai gida duk inda yake tafiya yana tafiya saboda a yada manufan shi. Akwai kuma Malam Abdullahi Abubakar, malami ne a College of Education, Imo State, ya samu rakiyar mu. To alhamdulillah, ina gan za ku ji na ɗan yi gargada a kiran sunan professor. To shi tafiyan gidan mai gida tana da faɗi sosai. Wani sa'i sai wani tafiya ya zo sai ku kun zo kun haɗa a lokaci guda, amma da daban-daban inda ka gamu ko ina yana da reshe daban-daban. Kamar shi professor an sha meeting daban-daban, amma yau ne farkon fitanmu da shi tafiya. To kuma kar ku ji na yi gargada, sai da mai gida ya tada ni a wannan ɗin sunan shi. To alhamdulillah.
Wannan lokaci ba zan ja magana ba. Shi Alhaji Ya'u PJ ba bako ba ne, ya taka kafa har cikin gidana a Jos. Yana wannan tafiyan tsakanin shi da Allah da kuma rikon amana. Kuma kun sani cewa ba mu taso ma zuwa masa ziyara ba, ba masa waya cewa muna zuwa ba. Mun zo ne gayyatan shi Malam ya Sheikh Sani Yahaya Jingir saboda mu taya shi wannan murnan wa'azi ta kasa. Da muka gama na ce to akwai amini na nan, bari kira shi mu gaisa. Na ɗauka mako a gindin mota muka gaisa za mu wuce. Sai Allah cikin ikonsa, ashe ma sun saba da Alhaji Yawale. To haka Allah yake so. Yau ne Allah ya shirya in taka kafa cikin gidanka. Ina ji kamar yadda nake fahari a gidana a nawa falon, haka nake ji a cikin wannan gida. Ni ba bako ka ba ne, kuma ba yau ya fara tafiyan ba, ba yau ka kawo tallan ba, sai dai kai ma wani tallan. Ina fatan Allah sa ka rikon amana wanda muka kafa da kai. Tafiyan na akwai haske, domin tafiya ce ta rikon amana, tafiya ce ta neman cancanta, tafiya ce wanda an kafa ta kan gaskiya. A ta wajen kabila kuma ga bawa mu nan Bajari ne, ya zo Mangu garin ilimi, amma da ke ya zauna lafiya da mutane, an ba shi chairman na ward din Mangu, ita ce babban ward, the whole of Central Zone ba kamanta. So mu idan halin mutum ne ya cancanta, ana ba shi rikon amana.
Amma halinka bai cancanta ba, ko da muka haife ka, ba ma rufe ma rashin gaskiya baya. Saboda haka mu da shiga na lura kuma cewa kusan Jingir Mangu ne. Yadda kuka yi cinkoso ta shiga kasuwanku, haka ma Mangu. Abubuwan da kuke producer nan, masara ne, shinkafa ne, haka ma Mangu. Sai dai Allah ya sa muna da dankali da baku da shi. Yadda muka fi ku kenan. To, abin da muke buƙata da Mangu da Jingir shine faɗaɗa gefen kasuwanci. A faɗaɗa gefen kasuwanci, don nan ne rayuwa, a faɗaɗa kuma gefen noma. Kamar da muka gane shi Malam Sani ya Jingir manomi ne babba. Abin da aka yi ma Mangu kuma ya kai ka riƙe wannan ko dan daraja Yawale, saboda ka san shi. Yau kuma rana ne da ana ƙoƙarin a samu lokaci, kar mu ja ku da nisa ba. Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu samu ƙarfin tafiya, Allah ba mu albarkacin wannan tafiya.
Alhaji Ya'u Bala PJ, garkuwar Hausa Fulani na Fengana, ambassador na zaman lafiya, peace ambassador, sannan kuma sarkin noma na Bassa gaba ɗaya. Sannan kuma ni ne Asiwaju na Fengana. Duk wata kujera an kana nema Fengana, in baka raɓe ni ba to akwai matsala. To ba magana ma Fengana ba, Bassa. Ciyaman da ya sauka, Allah ne kawo shi, ni na kawo shi cin da gona. Wannan ma ne yanzu muna tare. Ga speaker mun samu, shi ma muna tare tun kafin ya samu speaker. Don wajen ɗauko shi jiya ma ina wurin. Bayan da ya sauka, VP ya sauka, muka dawo tare. To ni dama ban kama ɗan takara ba, kuma kai muka mun zauna da kai. Wayansu da yawa suna zuwa, in ka je ofis ina ma za ga ba fuskan kowa in bayan naka. To kaga tafiya ce wanda dama an ɗauko ta tuntuni, kawai muna jiran lokaci ne. Idan lokaci ya yi, to kaga sai a zo a fara tallan abun. Ga ciyaman ɗina na EXCO da ya sauka yanzu, da ni da shi muka zauna a nan muka kafa sababbin EXCO. Duk wani EXCO da ka sani, in dai na gefen Hausa Fulani ne, to wannan namu ne duka. A nan muka zauna da ni da shi da Bala Bagu da muka zo ofis ɗinka. A nan muka zauna muka yi. Kuma babu wani protest a kai, sunayen su ne suka tafi. To kaga da ba mu adalci, kaga za a samu protest. A ce mutum uku su zauna su yi EXCO, kaga akwai matsala. To mun yi lafiya mun gama. A local government ma akwai namu. Shi ciyaman da aka bashi mota jiya na party, shi ma yaro na ne. So kaga tafiya ce mai girma wanda ana tafiya ne, abubuwa na ta buɗuwa. Saboda haka ina muka alƙawarin Bassa ne, ba wai magana Fengana ba. Saboda kamar mu da suna muna da alliance. In yana neman wani abu a nan zai neme ni, ni ma ina neman wani abu a can zan neme shi. To abu ne da muke haɗa.